ينفقون أموالهم رئاء.
الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Ayan da ta zo kafin wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana sifofin marowata ko kuma hukuncin marowata. Yana cewa allazina wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa atadna lil kafirina azaban muhina. Waɗanda suka yi rowa, suka umarci mutane da su riƙa rowa, suna ɓoye dukiya na falala da Allah ya yi musu, ba sa amfani da ita. To irin waɗannan Allah ya tanada musu azaba ta wulakanci. Wannan aya kuma sai ta ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas. Su na farkon su ga dukiyar nan amma ba su ci ba, balle su ba wani ya ci, balle su fitar da hakkin Allah ma a ciki. Su kansu ba su ci wa kansu ba, balle su fitar da hakkin Allah, balle kuma hakkin bayan Allah. Kuma suna umarni waɗansu masu dukiyar su masu irin nasu. Wayannan kuma sun ciyar ɗin, su sun ciyar, amma kuma ciyarwan ba da kyakkyawan niyya suka yi ba, sun yi ne saboda riya. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, saboda riya. To wayannan da masu rowa kuma suna umarni da mutane, suna umarni wa mutane su yi rowa, suna ɓoye falala na dukiya da Allah ya musu, da kuma masu ciyarwa amma da riya, saboda ce kai wane akwai ciyar da bayan Allah, wane akwai taimako, wane akwai kaza, dan dai a ji sunansa shi mai yi ne. To irin wayannan dukkansu Allah ya ce wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. To su kan ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, saboda wannan ɗabi'a tasu, saboda wannan ɗabi'u nasu, da masu rowa da ko masu ciyarwa da riya. Masu ciyarwa shine wato akwai wasu mutane guda uku wanda wuta da su take fara karyawa idan aka je lahira, Allah ya kiyaye mu. Akwai mai riya a ciki. Mai riya, riya ya ƙunshi riya da dukiya, riya da ilimi, riya da jarumta. An je lahira sai Allah ya kira wane, ya ce wane, na baka dukiya da ka zo duniya, amma baka yi amfani da ita ta hanya ta dace ba. Ya ce ya Ubangiji, na fitar da zakka, na yi taimako, na ciyar, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce duka wannan ƙarya kake yi, ka yi ne saboda a ce kana yi, ba don Allah ka yi ba. Mala'iku masu ce ƙaryanka, ka yi ne ba don Allah ba, ka yi ne saboda ce wane nan ai na taimako, wane ai na da ƙoƙari, ba don Allah ka yi ba.
Sai a ɗauke shi a jefa shi a wuta. Na biyu ya zo ya ce, ya Allah. Allah ya ce masa, waye na baka haddan Alƙur'ani amma baka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba. Ce, ya Ubangiji, da safe da yamma ina karantawa. Mala'iku ce, ƙarya kake yi, kana yi ne saboda ce kai wani akwai tilawa, wani akwai tilawa. To an riga an gaya maka, an biya ka tun daga duniya. Sai ya ɗauki mutum a jefa shi a wuta, Allah ya kiyaye. Ko ba wai Alƙur'ani ba, har ilimi Allah ya baka, kana wa'azi mutane suna jin daɗi, ce kai wani ya iya wa'azi, kai wani akwai ilimi, don haka kake yi. To Allah ya ce ya tun daga duniya an riga an biya ka, dama kana so a yabe ka, to mutane sun yabe ka, shikenan an biya ka, a lahira baka da komai. Sai ya ɗauki mutum a jefa shi a wuta, Allah ya kiyaye. Na uku shine wanda yake yayi jihadi. Allah ya ce, waye na baka hikima na yaƙi, na baka ƙarfi a jiki na jihadi, baka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba. Ce, ya Ubangiji, mun je jihadi saboda ɗaukar kalmarka. Ta ce, ƙarya kake yi, ka yi ne saboda ce kai wane akwai jarumta, wane jarumi ne, wane ya iya yaƙi, wane kaza kaza, ka yi ne don a yabe ka. To an riga an yabe ka, an biya ka tun daga duniya. Sai a ɗauke shi a jefa shi a wuta. Shi mai riya shi ne wanda yake kafa wa Allah shaida. Me ya kafa wa Allah shaida? Duk abin da kai Allah ya gani, amma kana so ka yi saboda su wane su wane suka cewa wane yana yi. A in za ka yi, ka yi don Allah. Yau ko ibada ce ka saba yin ta kai kaɗai, sai ya zama ga jama'a suna zaune a wajen, sai ka ce yanzu ma idan mutum ya tashi yan nafilfilinsa ko ya raka a biyunsa ko wani, sai a ce kai wane ya yi kaza. To rashin yin to wannan ya fi mariyan muni. Har gara ma ka tashi kai yadda ka saba, ba ruwanka da mutane sun gani ba su gani ba, kai don Allah kake. Ko sadaka kake yi, ce kai yanzu ma ya mutum ya sai a ce kai wayan nan ya ce kaza kaza kaza. To ba ruwanka da harkar jama'a, ka fuskanci Ubangijinka. Duk abin da za ka yi, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake niyyarka, ka yi saboda Allah. Allah ya gani, Allah kuma da niyya yake aiki. Innamal a'malu binniyati. Da haka mai riya Allah baya karɓan aikinsa. Wani ai yana kaza, wani yana kaza, ai tun daga duniya an riga an biya shi da wannan. To kaga don haka mutane ya kamata a nisanci riya. Riya bai da kyau. Duk abin da za ka yi, ka yi da ikhlasi, ka yi saboda Allah, ba don a ce ka iya ba. Yi da ikhlasi shine aka sirriya, ka yi saboda Allah. Allah ya ba mu ikon yi saboda shi, Allah ya kiyaye mu yin riya. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi, wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda riya, to wayannan wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. To masu wannan ɗabi'a da marowata, masu umarni a yi rowa, da kuma wanda suke yi amma saboda riya, duk wayannan ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba. A nan mutum ne yake da dukiya amma ba musulmi ba ne. Shin idan ya yi taimako ya gudunmawa, wannan gudunmawan nasa ya taimakon al'umma da yake zai amfane shi? Zai amfane shi amma a duniya, amma a lahira ba zai amfane shi ba. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya Rasulullahi, Abdullahi ibn Jad'an yana ciyar da bayin Allah, yana taimako, shin wannan ciyarwan zai amfane shi a lahira? Ya ce ko kaɗan. Bai taɓa cewa ko daidai da rana ɗaya ya ce Allah ina nema ka yi mini gafara ba. Kaga bai musulunta ba ma balle ya nemi gafara. To kaga shi wanda ba musulmi ba idan ya yi taimako ya yi gudunmawa, to zai ga amfanin abin a lahira, a duniya, amma a lahira bai da rabo, sai dai ya musulunta. Abbas babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wato Abdullahi bin Jad'an ne da muka yi maganar sa ɗazu, wanda muka yi maganar sa yanzu cewa yana taimakon nan, an yi wani yarjejeniya na zaman lafiya da taimakon bayan Allah a gidansa. Lokacin annabi yana nan amma bai zama annabi ba, ba aiko shi ba a lokacin. Ya ce wannan abin da muka yi bayan ya zama manzo, ya ce wannan abin da muka yi na yarjejeniyar zaman lafiya da taimakon al'umma da Abdul da za a nema in yi mu aikata shi a musulunci kyau, ba mu ne wanda yake mummuna ba, abu ne wanda yake mai kyau. To kaga kafiri yana abu mai kyau, amma amfanin zai gani a duniya ne, amma ba zai same shi a lahira. In yana sai ga amfanin a lahira ya musulunta. Abbas babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, hakika Abu Talib ya taimake ka wajen isar da ayyukan Allah, ya kiyaye ka, ya kare ka sharrin mushrikan Makka. Shin wannan aiki nasa zai amfane shi? Sai ya ce masa amfani ɗaya da zan masa da wannan taimakon da ya min zai masa shine zai shiga wuta, amma wutan nasa a kurkusa yake ba a nesa ba. Shine wanda idan ya taka wuta da kafarsa kwakwalwarsa za ta dinga zabarbaka. Amma annabi ya ce amma da ba don haka ba, da ba don ya tsaya mini ba, to zai zama can cikin ƙarƙashin wuta ne. Amma tsayawa da ya yi da ni ya taimake ni akan kafiran Makka, to wannan shine sakamakonsa, zai shiga wuta amma a kurkusa zai tsaya, ba zai shiga can ciki ba. Allah ya kiyaye. To masu irin wannan hali wanda suke ciyar da dukiyarsu saboda riya, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, sannan kuma shaidan shine yake ƙawata musu wannan aiki nasa, yana nuna musu cewa aiki ne mai kyau. Wa man yakunu shaitan lahu qarinan fa sa'a qarina. Duk wanda ya kasance shaidan ne a tare da shi yake koya masa biyagun abubuwa, saboda Allah ya ce wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaidan yana da ƴan aikansa suna zuwa suna yawo a jikin yan adam abubuwa. To irin waɗannan kowanne mutum yana da nasa shaiɗanin kowanne. To shi ko shaiɗan muƙarana da shi duk wanda yake tare da shaiɗan, wa man yakunu shaitan lahu qarinan, wanda ya kasance shaiɗan shine abokin tarayyarsa, shine yake bashi umarni yana bi, to lalle fasaha qarina, lalle abokin tarayya yayi muni. Shi yasa wani waje Allah madaukakin sarki yake cewa wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin. Duk wanda bai damu da ambaton Allah ba, ba ruwansa da ambaton Allah, ba ruwansa da ibada, to za mu haɗa shi da shaiɗan, mu ɗaure shi tare da shaiɗan, ya zama shaiɗan ɗin nan shine abokin tarayyarsa. To a nan kuma sai Allah ya ce wa man yakunu shaytan lahu qarinan, wanda ya kasance shaiɗan shine abokin tarayyarsa, to fa sa'a qarina, lallai abokin tarayya yayi muni. Allah ya kiyaye mu sharrin shaiɗan.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله الله وكان الله بهم عليما. وماذا عليهم, Allah ya ce me zai cutar da su ne law amanu billahi, tunda an ce marowaci mai umurtar mutane su yi rowa da mai ciyarwa, amma saboda riya wayannan ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba. Sai Allah ya ce to me laifin su, me zai cutar da su? Law amanu billahi, da sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da sun yi imani na gaskiya da Allah, sun yi imani na gaskiya da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma sun ciyar saboda Allah, ba dan a ce sun yi ba, daga abin da Allah ya azurta su. Da sun yi haka, ai da sun ta amfani kansu, ya fi musu akan su yi rowa, su yi umarni a yi rowa, ko kuma su ciyar su yi riya. Su yi imani da Allah da ranar lahira, kuma su ciyar saboda Allah daga abin da Allah ya azurta su. Wa kana Allahu bihim alima, Allah yana sane da masu ciyarwa saboda shi, yana sanar da masu marowata da wanda suke umarni a yi rowa, yana sane da wanda yake da kyakkyawan niyya yayi saboda shi. In mutum kyakkyawan niyya yayi, Allah yana ganin niyyarsa, saboda shi Allah wa huwa alimun bi zati suduri. Duk abin da ke cikin zuciyarka Allah yana sane da shi. In ka ɓoye ma ya sani, in ka bayyana ma ya sani, in niyyarka mai kyau ce ya sani, in niyyarka mummuna ce ya sani. Allah na sane da haka. Allah ya kyauta niyoyinmu.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yuti min ladunhu ajran azima. Allah bayan ya gama wannan jawabi cewa da marowaci da mai umurtan mutane su yi rowa, wayannan duka zai ya tanadar musu azaba. Wato mai rowa yana umurtan mutane su yi rowa, sannan kuma ya ɓoye falalan da Allah ya masa na dukiya, wannan Allah ya tanadar masa azaba mummuna. Mai ciyarwa kuma ya ciyar din amma don riya, shi kuma bai imani da Allah da ranar lahira ba tare da wancan marowacin. To dukkansu wayannan da masu halinsu, karka ji Allah ya ce zai azabtar da su. To shi baya zalunci ko da kaman ƙwayar komayya. Zarra ba ta iya ganuwa, an ce ƙwayan zarra abinda ido ma ba zai iya gani ba. Idan ka mutum ya kalli rana ko aka wanka masa mari a ido, me yake gani? Wannan abin da yake gani nan shine ake ce masa zarra, kada baya ganuwa kawai sai an shiga wani yanayi. To wannan din Allah ya ce in alheri kai ko kaman shi ne Allah ya ajiye maka, in sharri mutum yayi ko kaman shi ne mutum zai gani. Man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Haka inna Allah la yadhlimu mithqala zarra, Allah baya zalunci ko da yudha'ifha. In ya kasance mutum ya yi kyakkyawan aiki, Allah ninninkawa yake. Ninkawan nan kuwa gwargwadon wato kyakkyawar alaƙar ka da shi da gwargwadon kyakkyawan alaƙar ka da bayansa. Abin yana farawa ya tun daga 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In kai kyakkyawa ɗaya, Allah zai baka lada 10 ne. Amma idan mutum ya mummuna guda ɗaya, guda ɗayan nan za a rubuta. Kyakkyawa mutum yana yi za a rubuta masa 10 ba jinkiri. Amma mummuna idan ya yi ɗayan guda biyu, akwai masu rubuta alherinsa, akwai masu rubuta sharrinsa. Masu rubuta alherin su ne shugabanni, wato mai rubuta alheri shine shugaba akan mai rubuta sharri. Don haka daga mutum ya aikata alheri nan take za a rubuta masa lada 10. Wannan general ne na kowa da kowa ne. Amma idan mutum ya yi mummuna, sai shi wannan mai rubuta kyakkyawan nan, mai rubuta mummuna sai ya nemi umarnin shugabansa mai rubuta kyakkyawa. In rubuta, ya ce aka dakata, ka san musulmi ne, mai yiwa an jima kaɗan zai yi tuna ya nemi gafara, ka sha wahalan gogewa bayan ka rubuta. Sai an samu mintuna bai nemi gafara ba, sai ya sake neman izini a wajen mai gidansa. Sai ce to shikenan rubuta. Insha Allah ko yana rubutawa mutum ya tuna ce astaghfirullah, Allah na tuba, to sai fa ya goge, dole ya goge. Amma kyakkyawan yana nan a rubuce. Da shi yasa Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk furucin da zaka rubuta furta ko aikin da zaka aikata, raqibu da atid suna nan, suna rubuta kyakkyawa, suna rubuta mummuna. To gama gari shine duk abin da kai na alheri za a rubuta maka 10. Idan tsakaninka da Allah ya yi kyau, kana ibada, ka takaita yawan sabo, kana kulawa da ibada yadda ya kamata, to za ka zo ka yi aiki ɗaya, Allah ya baka lada 700.
Ƙwaya ɗaya kawai za ka yi, amma za a rubuta maka lada 700. Saboda Allah yana cewa fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sannan a wani hadisi Abu Hurairah yake cewa mutum zai iya aiki guda ɗaya in ya gyara tsakaninsa da Allah, Allah ya ba shi lada miliyan 2 akan aiki ɗaya. Allah ya ba shi lada miliyan 2 aiki ɗaya kawai zai yi. Wannan mai sai ka zama tsakaninka da Allah lafiya lau, tsakaninka da bayin Allah lafiya lau. To kaga wannan Allah mai ninninkawa ne, shi yasa ya ce wa in taku hasanatan yudha'ifaha. In kyakkyawa ne ninninkawa yake yi. Dan haka Allah ba zai zalunce ka idan kai kyakkyawa ya hana ba, sai ma dai ya ninninka. Allah ba zai zalunce ka idan kai mummuna ya ƙara maka ba, sai dai in ka nemi gafara ma ya yafe maka. Wa ma rabbuka bizallamin lil abidi. Allah ba mai zaluncin bayansa ba ne subhanahu wataala. Idan aka je lahira, an je lahira, sai Allah ya ce to duk wanda yake da laifi ko wani ya masa laifi ya zo ya yi ya koka a biya masa. Mace ta zo ta ce ya Ubangiji, babana, mamana, mijina, ɗan uwana, ta faɗi abubuwan da suka masa. Sai Allah ya ce to ai yanzu babu wani dangantaka. Yau mai izin fala'an sa wa bai yau mai izin wala ya tasa'alu. Ba dangantaka, ya riga ya ɗauke. Sai Allah ya ce to za a kawo kowane bawa, a ce to duk wanda ya cuce shi, idan mutum ya yi cuta ya biya. Sai mala'iku ce ya Ubangiji, ai a duniya ne ake iya biya, yanzu kuma an riga an bar duniya, ba kuma za a koma ba. Sai Allah ce to duk wanda ya cuci dan uwansa, ni dai na yafe nawa. Kaga wannan kyautawa ne na Ubangiji. Wanda bawa ya man tsakanina ni da shi na yafe, amma wanda ya ma dan uwansa to shi kama je ya rama, ma'ana a biya shi. To sai a dinga ɗiban kyawawan ayyukan mutum ana biya, ana biya, sai an gama biya, sai mala'iku ce ya Ubangiji, an gama biya, amma mutumin nan musulmi ne, yana da ayyuka da yawa, amma abin da ya rage bai wuce kaman ƙwayan zarra ba. Sai Allah sai ya ninninka masa a lokacin, sai ya ce a sa shi aljanna. Allah ya kiyaye mu. Shi kuma ɗayan ba mutumin kirki ba ne. Bayan an gama biya, an biya kyakkyawan ayyukansa sun ƙare, an gama biya masa bashi, sai mala'iku sai ya Ubangiji, shi ba wannan kyawawan ayyukansa gaba ɗaya an gama biya masa bashi da su, ga masu neman hakkoki da yawa, kuma gashi bayi da abun biya. Sai Ubangiji ya ce to ku ɗebi miyagun ayyukan masu neman hakkinsu a wajensa, gwargwadon abin da ya musu a lafta masa. Sai a ɗebo, sai a lafta masa, sai a jefa shi a wuta. Idan aka jefa mutane a wuta, sai Allah ya ce to mala'iku, ku je ku duba cikin wuta, duk wanda yake zuciyarsa akwai yana da imani a zuciyarsa kamar ƙwayar komayya, an riga an jefa shi a wuta, to a fito da shi. Sai a fito da mutane da yawa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya sake cewa ku sake komawa, duk wanda yake da wato imani a zuciyarsa wanda bai kai ƙwayan zarra ba, mafi ƙasa, mafi ƙasa, mafi ƙasa da ƙwayan zarra, in akwai a fito da shi, a shiga a sake fito da mutane. Allah ya kiyaye mu zuwa wuta. Akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai hadari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune cikin sahabbansa, Sai ce wa sahabbansa, wane ne matsiyaci? Suka ce, ya Rasulullahi, matsiyaci wanda bai da kuɗi shi ne matsiyaci. Annabi ya ce, a wannan ba shi ne matsiyaci ba. Matsiyaci shi ne wanda zai je lahira, tauhidinsa yana da kyau, Allah ya karɓa, sallansa tana da kyau, Allah ya karɓa, zakkansa tana da kyau, Allah ya karɓa, azuminsa ya yi kyau, Allah ya karɓa, hajjinsa ya yi kyau, Allah ya karɓa. To ina matsalar take? Amma ya ci kuɗin wannan, ya ci dukiyar wannan, ya ƙwace matan wannan, ya zubar da jinin wancan, ya ce ma wancan shege. To sai a zo a yi ta biyan bashi da wannan, a yi ta biyan bashi da wannan kyawawan ayyuka nasa. Sai ayyukan sun gane kaf, sai wani zai ce, ya Ubangiji, ni maran nan ya ƙwace min fuloti na, ko ni maran nan ya ƙwace mini matana, ko ni maran nan ya ce min shege, ko ni maran nan ya zubar min da jini na, ko ni ma ya kashe ni ran nan. To sai ya ce, Ubangiji ya ce, to ai ayyukan nasa masu kyau sun gare, ya kake so a yi? Ce, ya Ubangiji, ai ni ina da munanan, a rago munanan gwargwadon cutar da ya mun a maida masa. Allah ya ce to ai haka. Sai a yi haka, ɗauki mutum a jefa shi a wuta, Allah ya kiyaye. Kaga wannan ya zama mai, ya zama ɗan dakon lahira. Kun kyawawan ayyuka, amma kuma ya cuci al'umma da yawa. Wannan fa bayani da mu ake yi. Wanda ya mutu ya mutu, ya je ya gani. Duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tsaya, duk wanda ya mutu. Amma mu da muka rage yanzu da mu ake, muna da sauran lokaci na gyara, na neman gafara. Duk wanda ka san ka masa mugunta, ka cuce shi, to ka nemi ya maka gafara. Kuma ko da hikima za ka iya masa. In dai har ya mutu a zuciya shikenan, ka san ka taɓa masa wani abu, ko ya manta ko bai manta ba, kana iya samun saka cewa ne, ka san mun daɗe a tare, kuma ka san harshe da haƙori ma suna sabawa, don Allah yana roƙonka, duk abin da ka san na taɓa maka, don Allah yana nema ka yafe mu. In dai ya ce wallahi na yafe maka, to shikenan Allah ya karɓi wannan yafiya, kuma yafiyan ya shiga duk abin da ka taɓa masa na wani abu. In kuma abun yana nan za ka iya mayar masa, to ka yaƙi zuciyarka ka maida masa da kayansa. Allah ya kiyaye mu cutar da bayansa. A wayan ta kuwa sanatan, in ya kasance kyakkyawa ne, yudha'ifa, Allah zai ninninka, Allah ya ninninka mana kyawawan ayyukan. Wa yuti min ladunhu, kuma zai bayar da gare shi ajran aziman, lada wanda yake mai yawa. Tunda Allah ya ce daga gare shi ne, to ka sani fa shi ba abin da yake hannun Allah baya karewa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Abin da yake wajen mutane shine yake karewa, amma abin da yake wajen Allah baya karewa. Ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yau da za a zo a ɗauko mutanen farko tun lokacin da Allah ya fara halitta na mutane, su taru waje guda gaba ɗayansu daga farkonsu har ƙarshensu, ko ba wai zallan mutane ba, mutane da aljanu su taru gaba ɗaya tun daga farkon duniya har ƙarshe, a tara su waje guda kamar yadda za a yi tashin kiyama. Ka san tashin kiyama gaba ɗaya ake haɗuwa, ba wanda yake da uzuri. To Allah yana faɗa cewa a hadisul qudsi cewa mutane gaba ɗaya su taru, kowane mutum ya ce Allah ga buƙata na, Allah ga buƙata na, Allah ga buƙata na, Allah ga damuwa na, Allah ga damuwa na. Allah zai biya wa kowa bukatarsa, ya yayi wa kowa damuwansa, ya yi wa kowa yadda yake so, mutane da aljanu. Idan Allah ya haka, to in abin da misali za a sa allura a cikin teku, wannan allura a fito da ita, abin da alluran ya riko na ruwa, in dai zai rage wannan teku, to abin da yake wajen Ubangiji zai ragu. Ta haka shi Allah komai yana hannunsa kuma baya bukatan komai. Da kai ne mai buƙata, kai za ka nema ya baka. Allah ya ba mu alheri.
فكيف إذا
Min ladunhu ajran azima, da haka daga wajensa Zai ba da sakamako wanda yake mai girma, wanda shine aljanna da yardarsa. Allah ya ba mu aljanna ba hisabi ba hukuma, Allah ya ba mu yardarsa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
وكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. النبي محمد صلى الله عليه وسلم وترانا yana zaune ya ce Abdullahi ibn Abbas, zo karanta mu Alqur'ani. Abdullahi ibn Mas'ud, ba Abbas ba, Abdullahi ibn Mas'ud. Ya ce Abdullahi ibn Mas'ud, zo ka karanta mu Alqur'ani. Ya ce ya Rasulullahi, ya za in karanta mu Alqur'ani kuma kai ne Alqur'ani yake sauka a gare ka? Ya ce ina so in ji ne a wajen wani ba ni ba. Abdullahi Mas'ud ya ce sai na matso, sai na fara karatu daga farkon suratul Nisa'i. Ina karatu, ina karatu, ina karatu, da na zo daidai wannan aya, fa kaifa iza jina min kulli ummatin bi shahidin fa jina bika ala haula shahida. Manzo Allah ya ce hasbuka, kafaka, ya isa, ya isa. Hawaye yana zuba idonsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Abin da yake faruwa ne a kiyama. Yace fa kaifa iza jina min kulli ummatin bi shahidin. Wallahi lokacin da za mu kawo kowace al'umma da annabinta yayi mata shaida, kowace al'umma wani biyu, wani 80, wani jama'a. Allah ya tambaye su jama'an kowane annabi, shin ban turo muku annabi ba? Sai su ba su gani ba, ma ja na min bashirin wala nazir. Sai mala'iku ce kad ja'akum bashirun wa nazir. Ai kuwa masu bishara da masu gargaɗi sun zo muku. Sai Allah ya tambayi annaba, ban tura ku wajen su ba? Ce ya Ubangiji, wallahi ka tura mu, ko mun isar da sako. Su kuma ce ya Ubangiji, mu kan ba su zo mana da sako ba, ba su kawo mana sako ba. To ai Allah ce to ku kun ji abin da al'umman ku suke faɗa, ko kuna da shaida? Ce ai ko muna da shaidu. Waye shaidan ku? Ce al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'umman manzala ta zo su karɓi karanto ayoyin Alkur'ani, mu ba da shaida cewa lallai Allah ya turo annabawa. Sai ce to ya Ubangiji, waɗannan da ba mu yi zamani da su ba, ya aka yi suka san mu har su yi mana shaida ya Ubangiji? Sai Allah ce to kuma na isar da aika, Allah ka aike ni wajensu kuma na isar da saƙonka. Su kuma suka ce ma ja na min bashirin wala nazir. Sai mu ce kan ja'akum bashirun wa nazir. Ya zo wa mutanensa. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ina bika ala haula shahida. To wannan ne yasa manzo Allah sai ya hawa yake zuwa masa a ido, abin da zai faru a filin alkiyama. Annaba su yi shaidan al'ummatansu, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa su yi shaidan al'ummatai, su shaidi al'ummatai sun yi ƙarya, annabawansu kuma sun yi gaskiya. Saboda sun kamo sako sun kibi. Wa ila samuda akhahum salihan, wa ila Madina akhahum shu'aiban, wa ila adin akhahum hudan. Da haka kowane annabi ya isar da sako, waɗansu sun bi.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يومئذ أو رانا القيامة يود الذين كفروا، sai fa kafirai sun yi buri ina ma da sun zama kasa, ya laitani kuntu turaba. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Saboda dabbobi ma za su yi ramuwa tsakaninsu, mai ƙaho ta soki mara ƙaho, dabba mai ƙarfi ta daki marar ƙarfi. To mara wannan Allah zai sa mata ƙaho a ranar alkiyama ta rama abin da ‘yar uwarta dabba ta mata. To jama'a, dabbobi ma fa kenan balle mutane wanda babu taklifi a kansu.
Babu yi a kansu, babu bari a kansu. Sun yi zalunci, su ma sai sun yi ramuwa. Bayan sun yi ramuwa sai Allah ce to kunu turaba, shikenan ku zama kasa, magana ta kare. To in aka ce mu zama kasan nan, kafirai sai ce ina mu zama kasa, Allah kiyaye mu. Bai kul kafiru ya laitani kuntu turaba, kafir ya ce ina ma ni ma Allah ce zama kasa. Yawaddu alladhina kafaru, wanda suka kafirce suna buri, law tasawwi bi ardu, ina ma da kasa za ta buɗe ta haɗiye su. Wa sawur rasula, saboda sun ƙaryata manzo. Kowace al'umma sun ƙaryata manzonsu, kowace al'umma. Ba al'umman da annabin da ya zo mutanensa gaba ɗaya suka yi imani sai annabi guda ɗaya, shine annabi Yunus. Ila yau mai ba da shi bakin ruwa. A wasu wani waje Allah ya cewa laula annahu kana minal musabbihin, wannan tasbihi ba da haka ya zauna cikin kifin nan har ranar alkiyama. Ka ɗauki adadin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin gurgurdan iyawanka. 111 ne, 1111, 4444, gwargwadon dai abin da za ka iya. 10,000 za ka yi, 124,000 za ka yi, duk dai abin da za ka iya, gwargwadon girman bukatarka, gwargwadon girman nacinka, gwargwadon yanka da yawa, gwargwadon samunka da yawa. Don haka Allah ya ce wa asawur rasula, kowace jama'a suka karyata annabinsu. Don duk jama'an da suka karyata annabi ɗaya, to sun karyata dukkanin annabawa. Za ka ji annabi ɗaya ne sai ka ji Allah ya ce kazzaba samudun al-mursalin, samudawa sun karyata annabawa, amma ba Annabi Salihu ko zuwa karyata. Kazzaba adun al-mursalin, adawa sun karyata annabawa gaba ɗaya, amma annabi Hudu ko zuwa karyata. To dan idan mutum ya karyata annabi ɗaya, to ya karyata sauran annabawa gaba ɗaya, saboda Allah ya ce baya karɓa imani idan ka imani da annabi ɗaya ka bar wani. Yana cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli. In dai ka ware annabi guda ɗaya ka ce baka imani da shi, ya ce Allah ya ce to ni kan bana bambanta annabawa na ka da su ba. Wa sau rasula law tasawai bi ardu, ce ina ma da kasa za ta buɗe ta haɗiye su ta shafe, ya zama sun zama kasa. Wala yaktumuna Allah haditha, a lokacin ba za su ɓoye wa Allah komai ba, za su faɗa wa Allah komai. To akwai wata aya kuma take cewa, suna cewa a wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wani ya zai tambayi Abdullahi ibn Abbas, ya ce ya zan daidaita waɗannan ayoyi guda biyu? A nan aya tana cewa wala yaktumuna Allah haditha, ba za su ɓoye wa Allah komai ba. Wancan ayan kuma wata aya kuma daban tana cewa ai sun ce wa Allah wallahi rabbina ma kunna mushriki, sun ce Allah wallahi mu ba mushrikai ba ne. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce ai matsayi biyu ne. Wancan lokacin da suka gane cewa a lahira Allah baya gafara sai wa musulmi, to a lokacin shine suka ce bari mu yi ƙoƙari a lahirin masu gwada abin da suke yi a duniya ko za su dace. Da suka ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, Allah sai ya liƙe bakin su, sai jikunan su al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Allah ce za mu rufe bakunan su, kafafunsu da hannayensu da jikinsu za su ba da amsa. Sai a rufe bakin a ce yadda ka saba karya a duniya haka za ka zo kamar a nan, to nan ba duniya ba ne. To ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba sa ɓoye wa Allah komai, duk abin da suka yi na kafirci suna bayyanawa. Allah ya kiyaye mu kafirci.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضي أو على سفر لو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلن تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Wannan aya tana da asbabun nuzul da dama, wato sababin saukanta. Daga cewa ya yi wallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Wannan juz'in aya sababin saukansa shine Sayyidina Ali ya ce wata rana Abdurrahman ibn Auf ya gayyace mu walima, biki a gidansa, aka shirya abinci, muka je muka ci abinci, muka sha giya, muka bugu. Lokacin ba haramta giya ba. Muka sha giya, sai lokacin sallah yayi, sallah magariba, aka ce wani daga cikin bai limanci. A wata riwaya aka ce Sayyidina Ali din ne. Da ya shiga limanci ya karanta Fatiha, sai ya karanta kul ya ayyuhal kafirun, sai ya cire lala a ciki. Kul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budu, sai ce kul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budu, ba na bauta abin da kuke bauta, sai ce ina bauta abin da kuke bauta. Wala antum abiduna, ya ce wa antum abiduna ma abudu, kuna bauta ni ma abin da nake bauta. Wa ana abidun ma abudtu, maimakon ce wala ana abidun ma abudu, ce wa ana abidun ma abudu, gaba ɗaya sai canza ma'anar. Sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukari, ya ku wanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah kuna halin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun fayyace me kuke faɗa. Anan wasu malamai suka ce mutum ko magagin bacci yake ba zai zo ya sallah ba, kar ya zaina magagin bacci ya karanta ya karatu kuskure, ko yana addu'a ma yana la'antan kansa bai sani ba. To sai wannan aya ta sauka, la taqrabu salata wa antum sukari. Ita giya an haramta ta, amma ayoyi guda huɗu ne suka sauka wajen haramta ta. Ita giya. Sai na Umaru lokacin da wayannan ayoyin guda biyu suka sau guda ukun nan, ayan farko da take haramta giya, take ta fara magana akan haramcin, amma bata haramta ba gaba ɗaya. Allah ya ce wa min thamaratin nakhili wal anabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga cikin abubuwan da muke azurta ku na yayan itatuwa akwai inabi, akwai dabino, amma kuna rikan su kayan maye. Saboda dabino da inabi suna zama kayan maye, amma idan an jika su bugarwa. Totolin, Benylin, duk ba suna bugarwa ba. Kashin kadangare yana bugarwa, fetur yana bugarwa, kwata, amma sai irin ta haɗun nan ta yi kauri tana duka ba suna bugarwa ba. Haka ba bugar ba giya ba da, amma suna bugarwa. To kaga wayannan abubuwan duka sunan su haramun, saboda manzo Allah ce kullu muskirin khamrun, kullu khamrin haram. Duk abin da zai kauda hankali haramun ne, sai dai idan magani ne. Misali masu shan Benylin da niyan maga da niyan tari, kaga wannan bai sha da niyan ya bugar da shi ba, kuma gwargwado yake sha, gwargwadon abin da likita ya ce ya sha, magani ya sha. Kaman bammi kwakwa ko za a gan shi kaman kunu, in mutum bai sani ba zai sha. To an ce idan yaro na shartuwa bakon dauro, in aka bashi bammi ya sha ya bugu, can an jima zai amai shi kenan. Kaga wannan magani ne, bai sha da niyan ya kawar masa da Da hankali ba. To in dai magani ne mutum zai sha gwargwado, amma idan ba magani ba ne, misali kaman ruwan bayan kwado, ya kaga wannan ba magani ba ne, kashin gadangare ba magani ba ne, fetur ba magani ba ne, sholisho ba magani ba ne, kwata ba magani ba ne. Kunu in ya daɗe ya ajiye ka san ya lalace, fura in ta daɗe ya ajiye ka san ta lalace, zoɓo haka, kaga wannan ba za ka ma fara sha. To don haka Allah madaukakin sarki yake cewa wa min samaratin nakhil wal anabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. To kaga nan Allah ya ce Allah ya ba ku arziki mai kyau amma kuna yin maye da shi. Kaga nan dai ba haramta ba. To ana nan ana nan sai aka zo aka tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, shin giyan nan kam menene hukuncinta ne? Sai na Umaru kullum yana cewa wannan addini namu dai ba zai dace da giya ba, ba za su tafi tare ba, addinin nan namu ba zai yarda da shan giya ba. To da aka tambaye manzo Allah, yasalunaka anil khamri wal maisir, ya Rasulullahi, ana tambaya, suna tambayan ka game da sha'anin giya da caca. Sai ce kul fi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas, amma me wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Yace ita giya da caca fi ma ismun kabirun, akwai babban laifi a cikin shan giya, akwai babban laifi a cikin caca, amma kuma wa manafi'u lin nas, tana da amfani wa mutane. Mutum ya sha giya ya kwanta ya bacci ya manta da damuwan shi. Caca, mutum ya je lokaci guda ya caca ya ciwo abu sai ya samu dukiya mai yawa a lokaci guda, amma wani ne ya rasa sannan shi ya samu. Kaga akwai manafi, akwai amfani wa mutane da giya da caca. Amma sai Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma ba cutarwar nasu, laifin nasu ya fi girma akan amfanin su. Sai na Umar yana cewa Allahumma bayyin lana bayanan shafiyan anil khamri, bayyana lana fil khamri bayanan shafiya. Yana nan yana roƙon Allah, Allah mu dai har yanzu bayanin nan dai na shan giya bai gama fitowa ba, Allah ka fito mana da shi. To wannan aya ita ce ta biyu bayan wa min samaratin nakhil wal nabi min sakar hasana wa min samaratin nakhil wal anabi tattakhizuna minhu saka anil khamri wal maisir. To daga ita sai wannan ta uku wanda muke kanta a yanzu, wanda mun faɗi sababin saukanta cewa an je an ci abincin walima ne a gidan Abdurrahman ibn Auf. Suka sha giya, aka yi sallah, aka yi kuskure a cikin gabatar da sallan kamar yadda muka gabatar da jawabi. To nan da nan sai Allah ya saukar da wannan aya, ya yi wallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukari. Ya ku wanda kuka imani, kada ku yi sallah, kada ku kusanci sallah, ko masallacin ma kada ku zo kuna cikin halin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me kuke faɗa, sai hankalinku ya dawo jikinku. Annabi ya kira Umar ya karanta masa wannan aya, ya ce ya Rasulullah, har yanzu dai da saura, Allah muna roƙo dai akan giyan nan dai ka mana bayani mai warkarwa. To daga nan waɗansu sai suka daina wa la bi take min sakar rizqan hasana, suka rage shan giya. Waɗansu kuma sai da ya tsalo na kayan khamri wal maisiri, da aka tambayi manzon Allah sha'anin giya da caca, ya ce fi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min nafihima. To daga nan waɗansu su ma sai suka daina shanta, amma suka ce ai Allah har yanzu bai haramta ba. To da aka saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukariya, giya bayan an sha giya aka yi ta aka tuna jahiliya zamanin da kasusuwar raƙuma aka dinga dukan juna da su, wannan ya jima wannan ciwo, da suka warke suna cewa wane kai ka ji mun ciwon nan wane. A wata ruwayan ko bayan an ci abincin annabi na wajen, sai wani yana maye yana kullu kuma bai dulle abi kullun nan dukkanin ku bayan babana ne, har annabi yana ciki. Allah ya ce ya yi wallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu Wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat fa hal antum muntahun. Sai na mura ce intahaina intahaina, yanzu kam shikenan mun samu aya mai bayani mai warkarwa akan sha'anin giya. To daga nan aka haramta giya har abada, da giya da caca da dutsen da suke yanka qurbanin su akai, da waɗansu abubuwa da suke wanda shawa addini, duka Allah ya ce haramun ne, ya haramta daga yau. Duk aikin shaidan ne, ku nesance su ku samu babban rabo. Iyaka shaidan yana wato inna ma an yuqiya bainakum al-adawata, shaidan yana jefa kiyayya a zuciyanku saboda sharrin giya, wal baghdha, da kiyayyan juna, a da kiyayya da fishi da juna, adawata wal baghdha. Inna ma yashana an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya hana ku ambaton Allah, wa anis sala, kuma ya hana ku yin sallah. Fa hal antum muntahun, shin ba ku hannu ba? Ai mun hannu, intahaina intahaina. To wannan su ne ayoyi da suke sauka suke tattauna akan sha'anin giya. A wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabil, wala junuban hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili. Kuma haka mai janaba shi ma ba zai shigo masallaci ba, mai janaba ba zai kusanto wajen sallah ba. Da lansaru mazauna Madina ƙofofin suna jikin masallaci, ba za su iya wucewa sai sun bi ta cikin masallaci. To janaba na kama su ko su tashi ba ruwa, to ya za su yi su je su nemi ruwan da za su yi wankan janaba? To sai Allah ya saukar da illa abirin sabili hatta taktasilu. Wannan juz'in kuma dalilin saukansa kenan. Sai dai mutumin da zai wuce bai da wata hanya sai ta cikin masallaci, to zai iya zuwa ya wuce dan ya je ya nemo ruwan da zai yi wankan janaba. Shi yasa daga baya manzo Allah ce kowace ƙofar da take cikin masallaci a rufe ta banda na Sayyidina Abubakar. Malamai suka ce wannan yana ishara cewa daga baya Sayyidina Abubakar ne zai zama khalifarsa. Illa abiri sabili, to kaga mai janaba ba zai shiga masallaci ya zauna ba, mai haila ba za ta shiga masallaci ta zauna ba saboda shi ma janaba ne, mai jinin biki ba za ta shiga masallaci ta zauna ba. Amma wasu malamai suka ce inda lalura mutum bayan da ya zauna sai a masallaci, to yana iya alwala marra ɗan ɗaya sai zai zauna. Tunda alwala marra ɗan ɗaya, misali mutum ya kwanta da iyalinsa da daddare yana jin kiwon wanka, to an fi so ya tashi alwala ko da marra ɗan ɗaya. Ko kuma ka farka da asuba ka kwanta da iyalinka da daddare baka samu dama ka yi wanka ba, gashi ka tashi, in ka ce za ka yi sai kai alwala marra ɗan ɗaya, kai sauri kai sahur ɗinka, saboda ba a cin abinci da janaba. Kai sauri kai sahur ɗinka, kana gama sahur ɗinka sai ka je kai wankanka. Tunda mutum ma ko da ka makara ka tashi da janaba a jikinka babu laifi, ka tashi kai wankan janabanka ka wuce da ɗauranka da azuminka, azuminka yayi. Illa abiri sabili hatta tagtasilu wa in kuntum mardi. Gashi ayan kuma wannan ɗinta yana da tsawo ga lokacin ya iskanto mu, tunda za a zo maganar taimama a ciki da sauransu. Za mu dakata, gobe mun zo sai mu tashi akan ayan saboda mu karasa bayanin da yake ciki na wannan aya. Akwai tambaya? Na. To na.
Farko wannan yana tambaya ne. Wannan yana tambaya ne cewa an yi aure ne akan bashi, to amma kuma matar ta tare har ta aihu ba a biya wannan bashi ba kuma suka rabu. Menene matsayin wannan aure?
A aure kan ai bai ɓaci ba, dama ana auna aure ajalan ai, sai na kadan ne ko ajalan. To ai wannan auren sunansa aure ajalan ne, da haka wannan bashi na wuyansa har ya mutu sai ya biya shi. Yana wuyansa, ko da auren ya mutu wannan bashin sadakin yana wuyansa sai ya biya. In bai biya ba kuma Allah zai
Cewa.
Mutum ne ya yi alwala sai ya ci abinci, bai kurkura bakinsa ba, sai ya je sallah, me matsayin alwalar shi ko sallarsa?
Sallansa tana nan, alwalarsa tana nan, amma bai kyauta ba. An fi so mutum ya ci abinci ya zama babu abu a bakinsa, saboda mala'iku ba sa son mutum yana ibada da wani abu a bakinsa. Amma bai taɓa alwalansa ba, bai taɓa sallansa ba, amma ba a yin haka. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta gaba, wannan yana cewa mahaifiyarsa ce Allah ya mata rasuwa, ana binta bashin azumi, saboda jinya bata samu ta yi azumin ba, yaya matsayin ta da kuma wannan azumin da ake binta?
To ya zama bashi kenan, su magadansa sai su biya mata. In dai a cikin har cikin azumin ya same ta bata yi ba, ma'ana yana kanta kenan. In cikin azumin ne sai su lissafa azumi nawa ta yi ta rasu, sai su biya wannan azumin. A ko kuma ta fara ne daga baya rashin lafiyar ya same ta, sai su biya dai gwargwadon abin da bata yin ba. In kuma watan ne gaba ɗaya bata samu ta yi ba, haka za su raba tsakanin su su biya mata. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma yana cewa shi ma mahaifinsa ne Allah ya masa rasuwa, kuma ba a samu an raba gadon shi ba, sai wasu daga ciki suka ƙi yadda a raba gadon saboda suna amfana da cikin dukiyar tasa. Me hukuncin haka?
Hukuncin haka, sun yi zalunci, sun hana marayu haƙƙinsu. Allah ya ce a bawa marayu haƙƙinsu. Wannan dukiya ta marayu ne, su masu amfana da ita, su wannan suna cin haramun ne, ko sun sani ko ba su sani ba, ko da suna amfani a dukiyar ne. Ai dama abin da Allah ya ce a wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha fa ina nasu minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kulu israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa iza dafa'tum ilayhim amwalahum fa'ashidu alayhi wa kafa billahi hasiba. Allah ya ce idan mutum ya mutu ya bar yara ƙanana, to za a bawa mai kula musu da dukiya. To daga lokacin da yaro ya yi wayo, ko da bai balaga ba, amma yana da wayo, yana iya kasuwanci, ba za a cuce shi ba. Shi ne Allah ya ce fa in anastu minhum rushdan. Allah ya ce iza balagun nikaha wabtarul yatama hatta iza balagun nikah. Ku riƙa jarraba wato marayu, kuna dan gwada su, kuna dan ba su kasuwa suna yi, kuna jarraba su, suna zuwa suna dawowa. In kun ga komai yana tafiya daidai, ba a samun matsala. Hatta iza balagun nikaha, har suka kai yin aure suka balaga kenan. To fadfa'u ilaihim amwala. In dai sun yi wayo, suna iya kasuwanci, kun jarraba ba wata matsala, to wajibi ne ku ba su dukiyar su gaba da juya kayan su, tasu ce. Wala takulu israfan. Allah ya ce kada ku ci wannan dukiya saboda albazaranci. Ko bidaran nan yakbar. Ba kwa so wannan yara su girma su karɓi dukiyarsu ko kuna wadda barbari. A'a, ku ba su dukiyarsu. Wa man kana ganiyan, wanda fa aka ba shi dukiyar maraya ya kula masa da kayansa, in mawadaci ne to falyastafif, ya kame kar ya kwaba dukiyarsa da ta maraya, ya bar dukiyarsa daban, ya bar ta maraya daban, ya kame kar ya taba dukiyar maraya. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, in kuma da mabukaci ne bai da dukiya, to ya ci dukiyar amma ba da cutarwa ba. Da fakiri ne, miyan kuka ake yi a gidansa, da kyar ake samu a sa magi, da tuwon masara ake tukawa a gidan, amma kuɗin maraya na shigowa gidansa, ya fara cin jan miya da nama da kaza, yana sa kifi wata rana, yana sa ganye wani lokaci. To wannan yayi almubazzaranci. A ya ci gaba da yinda yake can miyan kukan, sannan zai iya ɗaukan kuɗin kuka a ciki, kuɗin magi a ciki, amma nama ma ba zai sa ba, sai dai idan zai sa naman saboda marayun, to wannan za su iya ci tare. A zai ɗan ƙara inganta miyan, da kuka yake amma yanzu zai iya yin miyan taushe, zai iya yin miyan kubewa, duk wannan ba laifi ba ne, saboda yana gyara wa marayun su za su ci saboda dukiyarsu ce. Amma idan ya saki jiki yana ci yadda ya ga dama, to Allah ya ce duk wanda ya ci ƙwandalan maraya, inna ma ya kuluna fi budunihim nara, to ya sani fa wuta yake ci balbal a cikinsa. Duk wanda ya ci dukiyar maraya, kuma yana cikin manya-manyan laifuka kaba'irai. Allah ya kiyaye mu. Kuma in ya tashi a kiyama Wuta zai dinga fita ta kunnensa, ta idonsa, ta bakinsa, ta hancinsa. Daga nan ne za a gane wannan ya ci dukiyar maraya ne. Allah ya kiyaye mu.
Da zai yana juya kenan ba?
Eh, in yana juyawa zai dinga ɗaukan albashi a ciki, saboda shi ma ya ba da gudunmawa wajen juyar da kuɗin.
Baya juya ba magana.
A in baya juyawa ba zai ci ba. In baya juya kuɗin ba zai ci ba. Amma kuma wajibinsa a riƙa juyawan, saboda za a riƙa cire zakka a ciki. Saboda manzo Allah ya ce a dinga juya kuɗin marayu saboda kar zakka ya cinye kuɗin.
Ga wanda ya kai munzalin a bashi amma kuma ba hankali.
A to ai wannan ba hankali a cikin, sai a ci gaba da kula masa da kayansa. Dama Allah ya ce fa in anastu minhum rushdan, to babu rushdan, bai da hankali, shikenan sai a ci gaba da kula masa. Amma bai kula masa fa falyakul bil ma'ruf, kada ya saki jiki ya ta ci masa kuɗi. Zai masa dinki a ciki na kaya, zai masa magani a ciki, zai masa jinya, zai masa duk wani bukatarsa a ciki. In shi nasa ya taso sai ya yi gwargwado. Yau na.
To tambaya ta ƙarshe a karmukallahu, shi yana neman shawara ne da kuma addu'a gare ku. Ya ce yana neman aure ne, to amma yarinyar tana son shi amma kuma mahaifiyar ba ta son shi. To shi ne yake neman shawara a wajen malam da kuma addu'a ya zai yi.
To, mutum da yake neman aure, ita ya tana so, mahaifiya ba ta so. To wannan ita mahaifiya da ma tsakaninta da yarta ai shawara ne. Ya ita ce take da hakki ina so ko ba na so. Amma uwa tana da hakki ta ba yarta shawara. Don haka shawarar da za mu ba shi a nan shine ci gaba da addu'a. In wannan aure alkhairi ne, ita ma uwan Allah ya buɗe kirjinta ta ji tana son abun, Allah ya tabbatar da alkhairi. Idan ko babu alkhairi a ciki, Allah ya haɗa kowa da rabansa ya ba shi alkhairi. Allah ya za a musu alkhairi gaba ɗaya. To alhamdulillah, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya sa mu dace duk abin da ake dacewa da shi a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya kara mana, Allah ya ninninka mana da fallansa, Allah ya mana rahama cikin wannan wata, Allah ya mana gafara cikin wannan wata, Allah ya yanta wuyayen mu cikin wanda yake yantawa daga shiga wuta cikin wannan wata. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da buƙata na alkhairi Allah ya biya masa, duk wanda yake da damuwa Allah ya yi masa. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.